Me sunanka?
Sunana Aminu Suleiman.
Shekarunka nawa?
Shekara na 25.
A wani unguwa kake da zama?
Kofar Mata.
To ga ka, ba mu labari, me ya faru da kai?
Ni dai mun taho a tawagar gidan sarki, a tawagan sarki. Mun shanyo kwana daidai tasha. Kawai sai muka ji jifa.
Wace tasha kenan?
Tashar Rimi na nan bakin asibiti. To da muka ji jifa sai aka ce mu lura da nan gefen saboda akwai yansu a sama. To akwai 'yan namu da suka shiga, mu kuma muna baya daidai wurin sarki da yake sarkin ma yana baya. To kafin na ankara.
Wane sarki?
Sunusi. To kafin na ankara ashe akwai wani a bayana da wuka a hannun shi. To ni na ga wukar ya ɗan ta ɗan leko. Kafin na juya na ga ya kawo min ya soka mita, amma rabi ne ya shiga, bata shiga gaba ɗaya ba. Na samu na hankaɗa kaina na faɗi ƙasa ma, na tashi na taho da gudu. Akwai wani ɗan namu shi ya riƙe ni da hular kaina ta aiki ya rufe min muka yi gidan sarkin ma.
Ai na ya soka maka wuka?
A gefen cikina ne nan.
To bayan nan kuma sai waye abin ya faru da shi?
Sai da ɗayan abokin aikina da muke tare da shi.
Shi ma ɗan bijilantin ne?
Shi ma ɗan bijilanti ne.
Me aka yi masa?
Shi ma sukan shi aka yi a ciki, amma shi kuma ta fito. Sai kuma sarin da aka masa a hannu, sai kuma a fuska shi ma.
Yana ina yanzu?
Ya mutu.
To kai me kai musu wayanda suka wannan aika-aika?
Wallahi ba abin da na musu.
Mutum nawa aka kama?
Mutum ɗaya ne gashi nan a hannu.
A daidai lokacin ku a tawagar a wani ɓangare kuke?
Mu ɓangaren sarki ne.
Wani ɓangare, a gefe, a gaba ko a baya?
Mu ne a gaba muke.
Daidai wani lokaci abin ya faru, kafin a je masallaci ko bayan masallaci ko yaushe?
A an idar da sallah. A za mu raka shi gida.
Na?
An idar da sallah za mu raka shi gida ne.
Allah ya kiyaye. To daidai lokacin da wannan abin ya faru da kai, ka gane wanda ya maka wannan abu?
Tabbas na ga fuskan shi, na gane shi don na taɓa kallon sa sau ɗaya da ina siyo mama na dankali a cikin Rimin idan ban fita aiki ba.
Ka san shi?
Na gani.
Dan wani unguwa ne?
A ni a tashan da nake kallon shi a wurin wani mai sigari.
To mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta kama wani matashi mai suna Usman Sagiru ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Sharifai a nan garin Kano bisa zargin kisa da kuma raunata wani ɗan bijilantai a daidai lokacin da tawagar mai martaba sarki Alhaji Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu suke dawowa daga hawan idi da aka gudanar yau Lahadi 30 ga watan uku na wannan shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 12:40 na rana. A daidai lokacin da aka kammala sallar idi ana fitowa, wannan matashi mai suna Usman Sagiru da waɗansu suka cakawa Surajo Rabiu ɗan bijilanti wuƙa da ke unguwar Sabon Titi, wanda kuma daga baya likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Haka zalika sun raunata wani ɗan bijilantin mai suna Aminu Sulaiman ɗan unguwar Ƙofar Mata, wanda ya samu rauni a cikinsa, wanda yanzu haka an kwantar da shi a asibitin Murtala domin cetowa lafiyarsa. Wani abu ya faru ne daidai lokacin da suke tawagar mai martaba sarki. Yanzu haka dai rundunar sanda ta dukufa domin gudanar da bincike akan wannan lamari. Haka zalika kuma wannan runduna ta gayyaci Shamakin Kano Alhaji Wada Isiyaku domin gudanar da bincike a kansa. Wannan runduna ta ƙara jaddada cewa duk wani abu da ya danganci hawa a faɗin jihar Kano an hana shi. Haka zalika kuma duk wani nau'i na abin da ya haɗa da daba shi ma an hana shi. Duk wanda aka kama ya ɗauko wani abu ko kuma ya yi yunƙurin tada hankalin al'umma, to ko shakka babu za a kama shi kuma doka za ta yi aiki a kansa. A saboda haka muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kano a ba da haɗin kai domin ganin cewa an yi wannan sallah lafiya an kammala lafiya. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.